Fa turƙashi, bayan korar ilahirin sojojin ƙasar Faransa daga jamhuriyar Nijar ɗin, a yanzu haka Janar Abdurrahmani Tchiani zai sake sabuwar yarjejeniya ga dukkan ƙasar da take da sojoji a jamhuriyar Nijar ɗin, sojojin Amerika, Jamus da kuma Italy da ma dukkan wata ƙasa da take da sojoji a jamhuriyar Nijar ɗin. Dole kowace ƙasa ta zo ta zauna a sake rattaba hannu a kan yarjejeniyar zaman lafiya da kawo ci gaba a jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan sabon ƙudurin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ƙarƙashin jagorancin sojojin juyin mulkin kuma jagora a tafiyar ƙungiyar nan ta CNSP, wato Janar Abdurrahmani Tchiani. Kai dai kawai mai sauraro, gyara zama ka biyo ni a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Sai dai kafin nan muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
To alhamdulahi, muna ma Allah godiya da kuma ku da Allah ya ba ku tunanin cewar lokaci zuwa lokaci ku riƙa mu tambayoyi bisa kan abin da ya shafi ƙasarmu. Wato wannan tambaya ta cewar shugabannin mulkin soji sun aika wasiku zuwa ga ofishin jakadodi na ƙasashen waje, musamman waɗanda suke da sojoji a cikin ƙasarmu, na cewar sabuwar yarjejeniya za a sake na zaman sojojinsu a nan. To, alhamdulahi. Shi da ma ai wani lokaci ne aka yi wanda aka riƙa wani firici na zaman sojojin a nan wanda hankali ba zai ɗauka ba. Wato wancan mulki wanda ya shuɗe, ai an rinka nuna cewar duka sojojin nan suna nan saboda su kama mu yaƙi da ta'addanci. To kaga nan wurin in aka hankalin mai hankali ba zai yarda da wannan zancen ba. Wato hankalin mai hankali ba zai ɗauki wannan magana ba. To amma me ya kawo matsala? Wata tahiya ce aka yi wadda take aka haɗu da majalisar mu ta wancan lokaci, ya zama na majalisa ce wadda take kare maradin mulki. Majalisa ce aka yi wanda su su yi abin da suke so, gwamnati ta yi abin da take so. Amma a magana ta hankali, magana ta lissahi, magana ta san ƙasa, babu wani mai hankali wanda zai yarda cewa sojojin nan suna zamna a nan saboda su kama mu yaƙi da ta'addanci. Wato yarjejeniyar da ta huddo su daga ƙasarsu suka zo nan ita ce aka ɓoye. Ka ɗauki sojojin Itali, ai akwai su a nan da za su zo daga ƙasarsu, da bisa wanne tsari suka zo, da wace doka ta huddo su daga ƙasarsu, sai da majalisar su ta binciki me za su zo su yi a nan. Wato a zuwan su nan babu zancen za su kama mu yaƙi da ta'addanci ba, ba sun zo ba su kare mu bisa kan 'yan ta'adda suna halakar da mu, a'a. Sun zo ne nan da sunan za su tsare arewaci, su sa ido bisa kan bakin haure waɗanda suke shiga ƙasashensu kuma suna shigan musu da miyagun ƙwayoyi. Amma a wancan lokaci akwai kuɗaɗe wanda suka yi alƙawalin za su ba da na cewar a tallafa ma sojojinmu da makamai. Kuma na kuɗin nan sun zuba rabi. Ba su zuba rabi ba, me yasa ba su zuba rabi ba? Sun nemi a ba su kasahi, a ba su tsari yadda aka kashe kuɗin. Ba a samu wannan takarda ba. Suka riƙe rabin kuɗin, ba su zuba ba. Waye asara nan? Sojin Jamus kafin su fito daga ƙasarsu akwai dokokin da suka bi suka fito. Majalisar su ba irin tamu ba ne. Sai da majalisar su ta yarda kuma aka gwada musu me za su zo su yi a nan. Ba sun zo ba nan don su yi yaƙi da ta'addanci, a'a. Sun zo nan za su ba sojojin mu horo da kuma irin gudunmawa daidai gwalgwado da suke iya badawa. Sannan su ma akwai abin da suke tarewa nasu. To kaga wani abubuwa duka sai aka tattara su aka riƙa cewa suna nan saboda su yaƙi ta'addanci. Me yasa ake faɗin haka? Saboda ana kare sojojin Faranshi masu mulki wanda aka ma juyin mulki wanda aka rusa, suna kare zaman sojojin Faranshi a nan. Su kuma zaman sojojin Faranshi a nan yarjejeniya ce ta tsakanin su su da su. Faranshi ta kare musu mulkin su, su yi mulkin su yadda suke so.
Su yi abin da suke so lokacin da suke so, su ma Faransa su yi abin da suke so, su tahiyar da komi yadda suka ga dama. Sannan kamari na ta'addanci, ba da gudunmawa ta ta'addanci, halakar da sojojinmu bisa kan maganar ta'addanci, Faransa tana daga ciki. A wani lokaci wannan zancen in ka yi shi baka minti ɗaya a waje. Sai da aka waye gari sojin Faranshi ya himu mu 'yan ƙasar, ya himu daraja. A wancan lokacin akwai minista wanda ya yi rubutun cewar ma wanda bai son sojojin Faranshi in yana so ya bar ƙasai. Amma yanzu shi ya gudu, mu muna nan, ya gudu shi wanda ya wannan zancen ayi. To don haka abin da nake so mutane su ajiye hankalinsu a nan, wannan yarjejeniya wadda su soja suka tura ma jakadu waɗannan, idan wannan yarjejeniya ta hoto, soja ba su za su riƙe ta ba su kaɗai, a tafiya ce ake ta al'umma. Dole su nuna wa mutane ga yarjejeniyar da aka tura musu, kuma sun amince sun sa hannu, ga ƙa'idodin da sojojin nan bakin inda za su tsaya, ga da za su tsaya, kuma ga da za su yi, kuma ga abin da za su yi, kuma ga abin da ba su isa ba su yi. Sojin horon su suke zamana a nan da mummunan manufa, su suke zamana a nan bisa kan shari, su suke zamana a nan bisa kan cin amana ta ƙasa. A nan babban hilin jirgin Yamai akwai inda suke zamana, inda suka tashi. A lokacin da ba su tashi ba suna nan, babu wani ɗan Nijar da ya isa, akwai wurin da ɗan Nijar bai isa bai shiga, bai isa ba kurin bai isa ba. Sai a gaya min ƙasar da aka ba Nijar wurin da wani ɗan ƙasar bai isa bai shiga, ina ne? To kaga wannan tahiya ce aka yi wadda ba a san darajar ƙasa ba, cin amana ƙasa ce, rena al'ummar ƙasa ne. To amma kowane ƙurji da nashi magani yayi. Ai kun ga yanzu an yi maganin abin. Wannan zance babu shi. Wannan soja na ƙasar waje, wannan yarjejeniya da aka tura, na yi imani akwai wuya wasu su yarda, in ko ba su yarda ba sai dai su bar ƙasai. Saboda ba Nijar ba ce ta jiya wadda mutum ya zai duro lokacin da ya ga dama, kuma ya abin da ya ga dama, kuma lokacin da ya ga dama. Wani lokacin babu shi, an shahe shi, ba zai yiwu ba. Sannan abin da yake da ɗan ba da tsoro a cikin al'amarin, saboda wannan ƙasashe suna cikin OTAN, ƙungiyar Turai OTAN, su kuma OTAN suna daga cikin masu kunna shari a duniya. Sun yi mun gani, sun yi shari a Libya, su suka wargaza Libya, ƙungiyar OTAN. America tana ciki, Jamus tana, har ita Italian, duka ƙasashen Turai ne. To wannan shi kaɗai ne za a sa ido a kalla a gani, kuma a nutsu a ga wannan al'amari babu kuskure. To babu kuskure shikenan a yi. Amma ina tabbatar muku a nan wurin, zancen wani soja na wata ƙasa ya zo kure ya zub da makamai a cikin ƙasarmu, ya rinka mai kama 'yan ta'adda suna kashe mu, ya riƙa mai kama 'yan ta'adda makamai yana ba su rahoto suna kashe mu sojoji, ko kuma a tada jirage a je a kashe mu sojoji da suna a'a 'yan ta'adda ne. To na imani su waɗanda suke mulkin ƙasar nan a yanzu soji ne su, kuma sauran soji suna kallon su. Na imanin haka ba zai yiwu ba. To don haka a nan wurin amsar tambayar ku ita ce wannan. Sannan sauran al'ummar ƙasa wanda suke da wani nazari ko kuma suke da wani tunani, su ɗan jira kaɗan wannan yarjejeniya ta huto. Wannan yarjejeniya in ta huto, to dole za a haska ta al'ummar ƙasa su ganta. Saboda babu yadda za a yi al'ummar ƙasa ta yi wata 4 a tsaye ba ta yi barci ba, al'ummar ƙasa ta jure ma tsada ta rayuwa, al'ummar ƙasa ta tashi tana addu'a ba dare ba rana, a zo a ce za a yi wani abu kuma wanda zai zalunce ta, ko kuma wani abu wanda zai sake sa su cikin wani yanayi. To yana ganin wannan abun da mai tunanin wanda zai yi shi da wanda yake tunanin abin yana yiwa, to yana ganin tunanin sa ya samu matsala. To don haka zan tsaya nan a taƙaice, ina muku godiya, kuma Ubangiji Allah kare ƙasarmu, Allah Ubangiji ya kawo mu zaman lafiya, Allah Ubangiji ya mu maganin masu shari na ɓoye wanda ba mu san su ba.
To wannan kenan. Allah shi kyauta, Allah kuma ya datar da mu, ya yi mana jagoranci a jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Mai sauraro, takaitaccen rahoto ka saurara a yanzu haka kan batun duk wata ƙasa da take da sojoji a jamhuriyar Nijar, dole a zo a sake zama domin a sake Wata yarjejeniya kan wannan lamari. Tun bayan korar sojojin ƙasar Faransa dai wannan lamari yake gab da afkuwa, wanda shugaban sojoji, shugaban juyin mulkin soja, Janar Abdurrahmani Tchiani yake shirin ƙaddamar da wannan doka domin ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa, sojoji su zo suna fakewa da tsaron ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma mara jamhuriyar Nijar baya. Ashe kuma wannan sha'ani ba haka bane, suna kare bukatunsu ne da kuma ƙasarsu tare da ɗaurewa 'yan ta'adda gindi da goyon baya. Wannan lamari dai ya jawo Janar Abdurrahmani Tchiani ya fara ikirarin kowace ƙasa da take da sojoji a jamhuriyar Nijar kafataninsu to su zo a sake zama domin a sake ƙulla wata yarjejeniya. Sojojin ƙasar Faransa dai an riga an yi adaba da su, sun yi baibai da jamhuriyar Nijar. A ɓangare guda kuma akwai sojoji na ƙasashe da dama irin su Jamus, Amerika da kuma Italy da wasu ƙasashen dai da sojojinsu ke cikin jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan ta sa Janar Abdurrahmani Tchiani ya ce dole a sake zama domin a yi nazari, a yi rubutu, a yi yarjejeniya domin a samu ci gaba da kuma nazari akan dukkan lamura na je ka dawo a jamhuriyar Nijar. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka da ya ci gaba da dafa wa Janar Abdurrahmani Tchiani ya kuma tabbatar da alkhairi a jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso da dukkan ƙasashen al'umman musulmi baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan zamu ce za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka ko kuma wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika, idan kana da buƙatar ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Fatan alkhairi tare da fatan Allah ya mana gamdakatar, Allah ya samu gudu tare kuma mu tsira tare. Da haka da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.